نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. قال حدثنا أبو حذيفة قال حدثنا سفيان الثوري عن الأعمش عن إسماعيل بن رجاء عن أوس بن الضمعج عن أبي مسعود الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم ياتي: أحق القوم أن يؤمهم أقرأهم لكتاب الله. Wanda ya fi cancanta a cikin mutane ya jagorance su sallah shine wanda ya fi su karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani fin su, ya fi su haddansa, ya fi su sanin ma'anarsa, ya fi su iya raira karanta shi, ya fi su kuma ɗabbaka hukunce-hukuncen da suke cikin Alƙur'ani. Fa in kanu fil qira'ati sawa, idan duk suka zo suka yi kunnen doki a wajen karatun Alƙur'ani, fa a'lamuhum bis sunnah, sai zama wanda ya fi su sanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in kanu fi sunnati sawa, in suka yi daidai kuma a cikin sunna, fa aqdamuhum hijra, sai a ga wanda ya riga yin hijira, wanda ya daɗe da yin hijira kafin waɗanda suka zo suka yi daga baya. Fa in kanu fil hijrati sawa, idan suka zama duk daidai a wajen hijira, fa aqdamuhum sinnan, to sai a gabatar da wanda ya fi su yawan shekaru. Wala ya ummu ar-rajulu fi sultanihi rajulu fi wala ya ummu ar-rajulu fi sultani, ba a wato jan jagorantar mutum a limanci a masarautarsa. Mutum da garinsa, mutum da gidansa, mutum da unguwarsa, mutum da masallacinsa, ba a jagorantarsa sallah a cikin wannan. Wannan hadisin shi ke nuna wato ikon da sarakunan musulunci suke da shi akan masallatai. Domin in an ce a gidansa ma karkaje ka jagorance su sallah, to a garinsa ba. Shi sa duk wanda kaga yana limanci wakilin sarki ne, da liman da na'ibai wakilan sarki ne. Domin shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wani ya zo ya jagoranci sallah a wannan garin na wannan sarki ne. To in ya baka izini ya ce to ka yi sallah ko ka jagoranci mutane sallah, shi ke da wannan iko. Wala yaq'adu ala takrimatihi fi baitihi illa bi idni. Kada mutum ya je ya zauna akan karagar mutum a gidansa, ko shimfiɗar da yake zama, ko wata shimfiɗa da ita nada domin baƙinsa, har sai in ya bashi izini. Domin zai iya yiwa ba ya tanade ta ba ne wato dan baƙi ko da irinka, akwai wanda ya tanade ta saboda shi. So ko da abin ka lura cewa na baƙi ne, to kana buƙatar a ce maka bismillah ka zauna a wannan guri. Wannan ladubba ne na addinin musulunci, cewa ba za ka je gida ka sami inda mai gida yake zama ko shimfiɗansa ko kujerarsa ka kama wuri ka zauna ba. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي عمرو عن أبي عمر عن سفيان وعن أبي سعيد الأشج عن أبي خالد الأحمر عن الأعمش هكذا عكس ما سكروت الحديث. وأخرجه عن أبي بكر بن أبي شيبة عن أبي خالد عن أبي خالد. To wanda ya riga su musulunta, ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa, to wanda ya riga su shiga cikin addinin musulunci. Akhbarana Abdul Wahid al-Malihi qala akhbarana Abu Sam an Isma'il bin Raja qala sami'tu Aws bin Dam'aj سمعت أبا أم مسعود الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أم القوم أقرأهم لكتاب الله. Wanda ya kamata ya jagoranci mutane wanda ya fi su karatun Alkur'ani. Fa in kanu fil qira'ati wahidatan, in suka zama ɗaya a cikin karatun Alkur'ani, fa alamuhum bis sunnah, to wanda ya fi su sanin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa in kanat sunna wahida, idan suka zama ɗaya a mataki ɗaya a sunna din ma, falya ummuhum aqdamuhum hijra, sai wanda ya fi su dadewa da yin hijira sai zama shine ya jagorance su. Fa in kanu fil hijrati wahidatan, idan suka zama wato matakin su ɗaya ne a hijira din ba, fal ya ummuhum akbaruhum sinnan, sai zama wanda ya fi su yawan shekaru sai shi ne zai jagoranta.
Wala yu'ammanu rajulun rajulan fi baiti, kada mutum ya je gidan mutum ya jagorance shi sallah. Wala yajlis ala takrimatihi, kada ya je zauna akan karagarsa ko shimfidar da yake zama, illa bi idnihi, sai in ya bashi izini. Qultu, malamin ya ce, lam yakhtalif ahlul ilmi fi anna al-qira'ata wal fiqh yuqaddaman. Malamai ba su da wani saɓani kan cewa karatun Alkur'ani da sanin hukunce-hukuncen sallah ɗin nan su ne abubuwan da ake fara gabatarwa, ala qidamil hijra, akan cewa waye fi yin hijira da wuri ko kafin waye zo hijira da farko, wa taqaddumil islam, ko waye ya riga musulunta, wa kibar sinni fil imama, ko kuma waye ya fi yawan shekaru. Duk waɗannan suna zuwa daga baya ne, bayan an samu daidaito a karatun Alkur'ani, an samu daidaito a sanin ilimin fiqh, to sai a zo kuma ana dudduba waɗancan abubuwa. Waqtalafu fil fiqh ma al qira'a. To a matakin farko din ma a fiqh da karatun Alkur'ani malamai sun karu junan su ilimi, sun tattauna. Fa dhahaba jama'atun ila anna al qira'ata muqaddama ala al fiqh. Wasu sun suka ce za a fara gabatar da karatun Alkur'ani ne kafin fiqh, li zahiril hadith, saboda zahirin hadisin haka ya ce. Fal aqra aula min al a'lami bis sunna, wanda yafi karatun Alqur'ani yafi wanda yafi sanin sunna. Wa in istawaya fil qira'ati fal a'lamu bis sunna, idan kuma suka yi daidaito a karatun Alqur'ani sai a ɗauki wanda yafi sanin sunna. Wa huwa al afqa, shine wanda yake yana da masaniya dangane da abin da ya shafe sallah din da wasu hukunce-hukuncen. Wannan aula shine yafi. Wa bihi qala Sufyan ath-Thawri wa Ahmad wa Ishaq wa ashab ar-ra'i. Wannan shine abin da waɗannan suka tafi akai. Wa dhahaba qaumun, wasu kuma daga cikin malamai suka tafi ila anna al-afqaha aula, suka ce wanda yafi sanin fiqhu shi yafi, shi za a fara gabatarwa. Idza kana yuhsinu min al-qira'a, in dai shi ma ya iya karatun Alqur'ani, ya iya karatun sallah, inda yana da karatun sallah kuma masanin fiqhu ne, to shi za a gabatar. Ma in ya san ma tasihhu biha sala, in ya san karatun da in an yi sallah ta gabu, shine Bahaushe yana cewa daga alamtar kai ba, daga nasu zuwa alamtar kai ba ko, in ya san wannan. Wa huwa qawlu Ata bin Abi Rabah, wa bihi qala al-Awza'i wa Malik wa Abu Thawr, wa ilayhi mal ash-Shafi'i. Imam Shafi'i ma nan ya karkata. Fa qala in qaddima afqahuhum, idan aka gabatar da wanda ya fi su fiqh, idza kana yaqra'u ma yuktafa bihi lis-salati fa hasan, in dai yana da abin da ya isar masa na Alkur'ani wanda za a yi sallah da shi, ya isa, wannan haka ya fi kyau. Wa in quddima aqra'uhum, in aka gabatar da wanda ya fi karatun Alkur'ani kuma, idza alima ma yalzamu, shi ma in ya san abin da yake lazimtarsa na hukunce-hukuncen sallah da hukunce-hukuncen limanci din, fa hasan, ya ce shi ma daidai ne. Wa inna ma qaddima haula'i al-afqah, abin da yasa waɗannan suka gabatar da wanda yake, wato wanda yafi sanin fiqh, suka ce li'anna ma yajibu min al-qira'ati fi salati mahsur, abin da ake buƙata na qira'a a sallah wato takaitacce ne. A ina ne ake karanta Alqur'ani? A karanta Fatiha, a karanta sura a tsaye. Kafin a fara karatun nan akwai hukunce-hukunce na iqama, takbiratul ihram. In aka gama karatun sura, yanzu a tafi ruku. Ruku yana da hukunce-hukuncensa. Dagowa daga ruku tana da hukunce-hukuncenta, rukuni ne. Tafiya sujuda, yin sujudan ta ɗaya, ta biyu, zaman da yake tsakanin sujuda, zaman ta, kaga hukunce-hukunce ne masu yawa. Saboda haka su suna ganin tunda hukunce-hukuncen da ake buƙata na sanin fiqhun sallah ya fi abubuwan da ake buƙata na karatun Alkur'ani, to sai a gabatar da wanda ya fi sanin wannan. Wa ma yaqau fiha min alhawadith ghayr mahsur, amma ita sallah sauran abubuwan da suke faruwa a cikin ta ba kididdigaggu ba ne, suna da yawan gaske. Wa qad ya'ridu lil musalli fi salatihi ma yufsidu alayhi salatahu idha lam ya'rif hukma. Mai sallah kuwa in bai san hukunce hukuncen sallah ba, wani abu da zai iya mabata sallan zai iya zuwa, bai san ma sallar tasa ta bace. Wa inna ma qaddama an-nabi sallallahu alaihi wa sallam al-qira'ata, abin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gabatar da qira'a, ya ce aqra'uhum likitabillah, Li'annahum kanu yuslimuna kibaran. Lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawancin su sun musulunta suna da girman su da shekarun su. Fa yafqahuna qabla an yaqra'u, suna sanin fiqh kafin ba su fara sanin alqur'ani. Domin mutum ya musulunta yanzu, me zai fara sani? Fiqh, hukunce hukunce tukuna. Ba sai an zo an ce masa karatun alqur'ani wajibi ne a cikin sallah sai ce to me karatun alqur'ani? Ma'ana sai an ce masa kaga wanda yanzu abin da ka faɗa ɗin nan na kalmar shahada ya shigo da kai musulunci. Abu na biyu sai a ce me? Sallah. Abu na uku, azumi in Ramadan ya zo. Na huɗu, in kana da dukiya in shekara ta kai zaka fitar da zakka, in kana da iko zaka je aikin hajji. Duk waɗannan abubuwan me suke buƙata? Fiqh suke buƙata. Sai dai in ka shiga ciki kana bukatan zaka karanta sura, zaka karanta kaza, zaka karanta kaza. Saboda haka suke ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan lokacin ya kaddamar da aqra'uhum ne, saboda duk sun musulunta suna da girman su, saboda haka sun koyi ilimin fiqh. Falam yakun qabla an yaqra'u, falam yakun fihim qari'un illa wa huwa faqih. Duk wanda ka gan shi qari ne a cikin su, to kuma faqih ne a lokaci guda. Wa man ba'dahum yata'allamuna alqur'ana sigharan qabla an yatafaqahu. Waɗanda suka zo daga bayan su kuma suna fara karatun alqur'ani ne kafin me? Kafin su yi ilimin fiqh. Duk yawancin waɗanda suke nan abin da suka tsarin da suka taso suka tarar kenan ko? To in ka tashi ina ake fara kai ka to? Makarantar allo, ka je ka fara koyon karatun alqur'ani. Mu kuma ƴaƴanmu ina muke kai su? Nursery. A ba islamiyya. Islamiyya an sun dawo kenan da lokaci. Amma inda kake kai, inda muke kai mu nursery ne muke kai su ko? To su cin yadda tsarin ya to kenan kafin ya zo wato ainihin ya canja. Saboda haka sai zama wato yanzu ya canja, karatun alkur'ani ake fara yi, sannan kuma a zo a nemi ilimin fiqh. Fa kullu faqihin fihim qari' wa laysa kullu qari'in faqihan. Zai zama wato kowane faqih a cikin su makaranci ne, amma ba kowane makaranci ne kuma faqihi ba. Fa in istawaw fil qira'ati was sunna, in suka yi daidai a kuma qira'a da sunna, qala fa aqdamuhum hijra, sai a ɗauki wanda yafi su dadewa da yin hijira. Fa innal hijrata al yawma munqati'a, to yanzu kuma babu hijira. Ghayra anna fadilataha mawrutha, sai dai falalatta tana nan ana gadanta. Ana cewa a faɗi wane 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 wane, a ce wannan muhajir ne. A faɗi wane wane wane, a ce kakansa muhajir ne. Da yake kenan har yanzu ana magana. Faman kana min auladil muhajirin, waɗanda suke ƴaƴan muhajiruna, aw kana fi abaihim wa aslafihim man lahu sabiqa fil islam, ko kuma waɗanda iyayensu da kakanninsu sun riga shiga addinin musulunci wal hijra da yin hijira, fa huwa aula mimman la sabiqata li ahadin min abaihi wa aslafihi. Su suka fi dacewa akan waɗanda iyayensu ba su riga yin hijira ko ba su riga su shiga musulunci ba. Fa in istawaw fal akbaru sinnan aula, idan duk waɗannan abubuwan suka zama sun yi daidai a ciki, to wanda ya fi su yawan shekaru shine yafi dacewa. Li'annahu idza taqaddama ashabu fi sin faqad taqaddamahum fil islam, domin ya gabaci waɗanda suke wato a gaban su ko waɗanda suke tare da shi, waɗanda za su zama mamunsa, kamar ya gabace su ne a cikin musulunci. Qawluhu wa la yu'ammu ar-rajulu fi sultanihi, faɗin sa da ya ce ba a jagorantar mutum a cikin garinsa ko a masarautarsa. Qila arada fil jumu'at, arada bihi fil jumu'at wal a'yad, yana nufin sallolin juma'a ko masallatan juma'a ko masallatan idi. A wannan as-sultanu aula, sarki shine yake da ta cewa wuka da nama dangane da wannan. Lita'alluqi hadhihi al-umur bis-salatin, saboda wannan al'amara ne da suke damfare suke hannun wato ainihin sarakuna. Fa amma salawatul maktuba, amma sauran salloli guda biyar da ake, fa alamuhum aulahu, wannan wanda yafi sanin hukunce hukunce na ilimi da karatun alkurani shine yafi dacewa. Wa qila, wasu suka ce as-sultanu aw na'ibu, har wannan din ba, har salawatul khams din, sarki ko na'ibinsa shi su ne suke da wannan ikon.
Ko kuma waɗanda suka wakilta. Idza kana al-umuru bis-salatin, idan al'amura suna hannun sarakuna. To kaga ɗaya daga cikin wato illan da Bature ya yi mana kenan. Ya zo ya tarar da mu muna da tsarinmu na shugabanci, kuma al'umma suna sauraron waɗannan shugabanni ɗin, suna mutunta su, ko sun yi daidai ko sun yi kuskure, sun sani shugabanninsu ne. Sai aka zo aka kawo wani sabon tsari, aka ce dimokuraɗiyya, cewa kowa yana da daman ya faɗi abin da ya ga dama, kowa yana da daman ya kalli wanda ya ga dama izaga, kowa yana da daman ya buɗe idansa ya ci mutuncin wanda ya ga dama. Shikenan sai al'amura duk suka rikici, ya zama mutane suna zaune ba su da wani wanda zai ce a bari a bari. Wannan ɗaya daga cikin abin da malam ya bar duniya da takaicinsa kenan. Ya sha faɗa a nan gurin. Ya sha ya tambayi mutane ce, to yanzu waye zai ce a bari a bari? In malamai suna cece ku ce, wannan ya ce, wannan ya ce, wani malami ne zai fito ya ce ya isa haka? Shi kenan a ce malam ya ce ya isa haka, a bari. Ko 'yan siyasa sun fito, wannan ya bigi wannan, wannan ya doki wannan, wani ɗan siyasa ne zai fito ya ce ya isa haka, a bari? To wace irin al'umma ce haka? Kaga misalin yadda abin da ya rage mana na yadda da shugabanci yake a tare da mu, cewa in aka zo aka sami kace na ce, idan aka ce wane ya ce, sarki ya ce kaza, magana ɗaya ce zai faɗa, ba doguwar magana zai faɗa. Da aka sami kace na ce, sarki ya ce shi ne liman. Fadawa suka ƙara suka ce shi ne liman, in ji sarki. Duk wani musulmin kirki ya sake ja. Saboda me? Saboda sarki ya ce. Sarki ya ce ga abu kaza, shikenan kowa ya ce shikenan, magana ta ƙare. Hukumul hakim yarfa'u al-khilaf. Sarki ya yanke hukunci, shikenan kowa ya sallama. To da haka fa muke. Muna da wato shugabanni waɗanda suke in suka ce ga yadda za a yi, shikenan magana ta ƙare. Ba doguwar magana suke ba. Mala Allah ya masa rahama, yana yawan ba da labari, ya ce Amadu, yana yawan ba da wannan labari. Ya ce abin da ya faru shine wani bature ya zo Sokoto, dama shi Premier Ahmad Bello sai ya ƙi zuwa tare da shi saboda ya san yadda sarkin musulmi Attahiru baya son turawa. Saboda haka sai ya ƙi bin sa, ya ce shi kuma sarki wannan baturen ya dage yana so sai ya je ya ga sarkin musulmi. Da ya je ya ga sarkin musulmi, sai sarkin musulmi ya ɗau waya ya ce Amadu, ya ce ranka ya daɗe. Ya ce wannan kuma daga ina yake? Ce baturen ƙasa kaza kaza ne. Ya ce to shi kwana can, ya aje waya. A lokacin nan premier ya kirawo, ya ce ba zancen duk jirgin da yake ƙasa a Sokoto a tashe shi a ɗauko baturen na a bar Sokoto da shi. Haka kuma aka yi. To kaga al'umma za su zauna lafiya saboda suna da shugabanci, suna da wanda zai ce ayi ayi, suna da wanda zai ce a bari a bari. Shi sa ko da yaushe ake wa waɗannan sarakunan addu'a cewa Allah ya ci gaba da ba su ikon kankame addinin musulunci da yi masa hidima, domin shi ne gatansu, shi ne kuma ikafa kujeru da tutocin da suke kai. Kenan babban gatansu musulunci, ba abin da ya kamata su yi wa gata in ba musulunci. Wa amma salawatul maktubat fa a'lamuhum awlahum. Wa qila as-sultanu aw na'ibuhu idha kana al-umuru bis-salatin. Fa amma as-salawatul maktuba idha kana hadiran fa huwa awla min ghayrihi bil imama. In dai yana nan shi yafi cancanta da ya jagoranta limanci, sai dai in yayi izini ya ce wani ya. Wa kana Ahmad yara salata khalfa a'immatil jawr, a'immatil jawr. Imam Ahmad yana cewa komai wato yanayin yadda aka samu shugabanni sun zama sun kauce hanya ko suna zalunci ko suna kaza suna kaza, to ba za a ce ai ba za a bi su sallah ba, za a bi su. Wala yaraha khalfa ahli bid'a, amma yana ganin cewa ba za a yi sallah a bayan 'yan bid'a ba. Da su 'yan bid'a? Eh? Insha Allah. To, an sha bayani cewa wato 'yan bid'a Ba yawanci yadda muke tunanin 'yan biɗa, an ce 'yan biɗa wasu akwai abin da ake kallo, wannan kuskure. Da in ka ce 'yan biɗa masu yin biɗa, to waye ba dan biɗa ba? Waye ba ya biɗa? Man zallazi ma sa'a qat wa man ladhi alhusna faqat. Ba to ya ga kai ma wani lokacin kana dan tabawa, ka dawo ka zame, ka dawo kai kuma an ce maka dan biɗa, ka ci ka zazzara ido ka ce ai shi ma wanda kake cewa dan biɗan shi baya yin sunna, yana sunna, yana yan biɗan, sai da taba kidi taba karatu yana yi. Saboda haka wannan ba shine zai sa mutum ya zama dan biɗa. Malamai sun ce ahlul biɗa ko min mubtadi' suna nufin cewa mutanen da suke suna ƙirƙirar bid'o'in suna sakawa addini, suna koyawa mutane. Ga abin da addini ya zo da shi, su sai su ƙirƙiro wani abu daban su ce shi ma wannan abin addini. Abin da aka sani musulunci, kafirci, munafinci. Sai wasu suka zo suka ce akwai almanzilatu bainal manzilatayn, la huwa mu'minun wa la huwa kafir. To menene? Shi ba mu'mini ba ne, shi ba kafiri ba ne. Waɗannan sai a ce ahlul bid'a, waɗanda ake nufi. Amma in wani yana ɗan yi wasu abubuwansa a shekara ko a watanni ko a satuttuka, duk gaba ɗaya waɗannan ba su ne in malamai sun ce ahlul bid'a ba su suke nufi, da su suke nufi ba. In dai mutum ya yi bid'a ne, kowa aka zo aka buɗe fayil ɗinsa, sai shi ma za a leko wasu abubuwan da yake yi wanda yake baya cikin addini. Wa yurwa, an rawaito, wala yu'ammu ar-rajulu fi baiti wala fi sultanihi, ba za a jagoranci mutum sallah a gidansa ko masarautarsa ba. Wa arada bi anna sahibal baiti aula bil imama, mai gidan shi fi dacewa da limanci idan uqimatil jama'atu fi baiti, inda za a yi sallar jam'i a gidansa. Wannan yana nuna kenan ma kana iya da kai da bakinka ko da kai da mutanen gidanka za ku yi sallar jam'i a gida kenan idan ba masallaci a kusa. Wa idza kanat al-khisal fi ghayrihi, idza kana huwa yuhsinu min al-qira'ati wal ilm ma yuqimu bihi as-salat. Idan wato yana da waɗannan abubuwan da aka faɗa kuma yana da ilimin da zai iya jagorantar sallah din, mana ilimi gwargwadon da zai iya jagorantar sallah, ba sai ya zama mai wani tumbatsatsin ilimi ba. أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا إبراهيم بن محمد قال أخبرنا معن بن عبد الرحمن بن عبد الله بن مسعود عن القاسم بن عبد الرحمن عن ابن مسعود قال: من السنة ألا يؤمهم إلا صاحب البيت. Yana daga cikin sunna in aka zo za a yi sallah a gida, to kada wani ya jagoranci wannan sallan in ba mai wannan gida din. Haka nan masallaci, yanzu za a yi sallah in ba limamin masallaci ba, ko an ce ai aka rama kalla tun da ka ziyarce mu ka jagoranci sallah, ka ce a ina liman. Wannan za ku ga tatbikin wannan mas'ala din a masallacin nan. Babu wanda ya taba ganin wani ya zo ya ja sallah a masallacin nan ba limamin masallacin nan. Malam ya ce ya faɗa, ya ce mana ko limamin kaza ne ya zo nan gurin sai dai ya bi sallah. Saboda akwai limaman gurin. To in ya zo shi ma ya zo ya bi sallah, in ya koma kuma sultanihi shi ma sai ya je jagoranci sallah can. Qultu, malamin ya ce, fa idza adina sahibul baiti li ghairihi faqad karihahu ba'dhum. Ce amma in mai gidan ya ba da umarni, ya ibada izinin cewa wato shi wani ya jagoranci sallan, ce zai iya, amma duk da haka wasu malaman sun ce makaruhi ne ya ja sallan. Ya ce a'a, ga tsarin musulunci shine mai gida ne zai ja. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا هناد ومحمود بن غيلان قال حدثنا وكيع عن أبان بن يزيد العطار عن بديل بن ميسرة العقيلي عن أبي عطية رجل منهم قال: كان مالك بن الحويرث يأتينا في مسلانا. مالك بن الحويرث ya kasance kan kawo mana ziyara Ya zo inda muke sallah, muke zama muke sallah. Natahaddath, in bayan mun yi sallah ko muna zama muna da tattaunawa. Fa hadarat as-salah yawman, wata rana muna zaune sai lokacin sallah yayi. Fa qulna taqaddam, sai muka ce to bismillah ya Malik. Fa qala liyataqaddam ba'dukum hatta uhaddithakum lima la ataqaddam. Yace ɗayan ku ya shige tukunna, amma zan gaya muku abin da isa ni nace ba zan shige ba. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, naji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man zara qauman, wanda ya je ziyara wajen wasu mutane, fala ya ummuhum, kada ya jagorance su sallah, wal ya ummahum rajulun minhum, wani mutum daga cikin su ya jagorance su. Wani lokaci Sheikh Al-Albani, Allah ya ji kansa da rahma, yana karanta wannan hadisi sai ba da labarin wata ziyara da ya kai wata ƙasa. Ya ce ya je wata ƙasa ziyara, da aka zo da asuba sai mutane suka nace cewa tun daga Imam Al-Albani ya zo shi zai jagorance su sallah, wayewar garin Juma'a ne. Saboda haka suka nace sai karɓa. Yace sai ya shiga ya fara jan sallah. Yana cikin jan sallah yayi ruku'u, ya gama karatun Fatiha da sura yayi ruku'u. Yana dagowa sami Allahu liman hamida, sai ya ji masallaci ya rude. Ya bar sallan ne ko shi dai ya san akan daidansa yake sallansa. Kawai sai kabbara ya ci gaba da sallansa, ya tafi sujuda, ya rabu. Sannan kuma ya ji masallaci dai ya dan nutsu, an ci gaba da sallah. Aka idar da sallah ya je ya ce me ya faru? Sai aka ce masa ai mutane ne lokacin da kai kabbara ka tafi ruku'u duk mutane sujjada suka tafi, saboda mutanen nan sun saba duk juma'a da safe suratul sajda limamin su yake karanta. Su ba san suratul sajda din ba, amma sun san duk ran juma'a kabbara farko sujuda ce kawai za a tafi. So suna jiran ta tajafa junubuhum, kawai sai suka ji sami Allahu liman hamida. Shi yasa sai suka rikice, to me ya za su yanzu? Dagowa za su daga sujjada su tafi ruku'u su je su tarar da liman, ko ya za su? Sai suka rikice. Shi yasa sai masallaci ya ɗau ya ɗauke. To ka gani irin wani shine ya ce na farko ba ce aka duk safiyar juma'a duniya Annabi sallallahu alaihi wasallam suratul sajda da suratul insani yake kan aka ce yana daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar juma'a da asuba yana karanta suratul sajda da hal ta'ala al-insan. Yace to kaga shi bai san wannan. Yace da limamin su ne da shi kenan, amma shi da yi shi ma kansa sun saka masa kokonto a cikin sallah, kuma su kuma sun shiga cikin rudani. Wa kana Ishaq yushaddidu fi an yusalli ahadun bi sahibil manzil. Ishaq ya kasance yana tsanantawa akan cewa ba daidai ba ne ba mutum ya je gidan mutum ya jagorance shi sallah. Wa in azina lahu sahibul manzil, ko da mai gidan ya bashi izini. Qala wa kadhalika fil masjid, haka nan ma a masallaci, la yusalli bihim idza zarahum, kada ya jagorance su sallah in ya ziyarce su. Bal yusalli bihim rajulun minhum, a sami wani daga cikin su wanda ya san ɗabi'ansu. Kaga ya kamata a ce lima yana da fiqhun mutane, fiqhul imamati, ya san lokacin da ake zafi, ya san yanayin juriyar zafi na mamunsa, ya san suwaye ma a cikin mamu ɗin, dattijai ne masu shekaru wanda imani ne ma yasa suka zo masallaci din, matasa ne majiya ƙarfi wanda in ka buɗe suratul baqara kai ta kaga liman shi ya san wannan. Akwai marasa lafiya ne, akwai mata da suke bin sallan nan da yaransu, duk waye san wanda ya zo ziyara ya san waɗannan abubuwa? Bai sani. Amma liman wanda yake gurin ya san waɗannan zuruf ɗin, kuma ana so ya zama liman ya takayyaf bi hadhihi zuruf, yana duban yadda suwaye mamunsa, ya wani irin yanayi ake ciki, suwaye waɗanda suke sallan da kai, ‘yan kasuwa ne waɗanda imani sa suka ɗan rurrufe kantunan suka zo za su sallah, ka zo kuma kana ta jan sallah, rabtun suna bin ka har kuma tunaninsu ya koma kantunansu. Ko ma'aikata ne waɗanda suna cikin aikin ofis, san su da addini Da son kwaɗayinsu da samun jam'i ya sa suka bar abin da suke yi suka zo suna bin sallah. Kaga duk liman sai ya yi la'akari da waɗannan abubuwa. Na.
Ya halatta yanzu limaman ba sa nan, ga kuma ba ko ya zo babban malami, a iya masa alfarma ya ja sallah, amma a gaya masa masallaci da ƙasa ƙasa muke ja.
To ka gani kai kanka ga yanda yan ce wai in wani ya zo a iya, in limaman ba sa nan a iya ce masa to bismillah wani, amma mu nan kasa kasa muke ja. Ai ka gani kenan, mana wannan akwai matsalan da kake so ka warware. Me yasa ba za ka kawo wanda baka da wannan matsalar ba ma? Ai in ga wannan hanyar akwai matsala, kana neman ƙoƙarin warware wannan matsalar, ga wacce kuma ba matsala, wacce kamata ka bi? Wacce ba sai wacce ba matsala da ba sai ka warware wannan matsala din ba. Wa qala al-akharun, wasu suka ce la ba'sa bihi, ba damuwa, idza azina sahibul baiti, idan mai gidan ya ba da izini. Qala Ahmad, Imam Ahmad yake cewa qaulun nabi sallallahu alaihi wa sallama la yu'ammu ar-rajulu fi sultanihi wa la yuq'adu ala takrimatihi fi baitihi illa bi idnihi. Wannan magana ta annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa ba za a jagoranci mutum a gidansa ba ko kuma a masarautarsa, kuma kar a je a zauna a kan karagarsa in ba shi ya ba da izini ba. Fa arju annal idna fil kulli, ina fatan ya zama wato in an yi izini din gaba ɗaya za a iya, mana shi yana ganin cewa za a iya yi kenan. Wa takrima, abin da ake nufi da takrima, ma a'addahu li ikramihi min wita'i, shine abin da yake tanada dan girmama baƙinsa ko nasa na kansa, min wita'in, na wani shimfiɗa ko ta karaga, au firashin au saririn, ko gado ko wato karaga, au nahwi, ko abin da ya kama da haka. Fala yaq'udu alaihi illa bi, kada mutum ya je ya zauna a wannan gurin in ba da izinin sa ba, la'annahu rubbama a'addahu li ghairi, ta yiwa ko kana ganin ma abin zaman baki ne, ko da akwai nasa da yake zaune a kai, to ta yiwa ba dan kai ya tanadi wannan abin ba. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو محمد الحسن بن أحمد بن محمد بن الحسن المقلدي قال حدثنا أبو العباس محمد بن إسحاق بن إبراهيم السراج قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان ثلاثة فليؤمهم أحدهم. إذا متاني su uku ne za su sallah, ɗayan su ya jagorance su. Wa ahaqquhum bil imamati aqra'uhum, wanda yafi cancanta kuma ya jagorance su a su uku nan shine wanda yafi su karatun alqur'ani. Hada hadithun sahih, wannan hadisi ne ingantacce, akhrajahu Muslim an Qutayba bin Sa'id. أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم بن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا حسين بن عيسى الحنفي قال حدثنا الحكم بن أبان عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليؤذن لكم خياركم. Waɗanda za su yi muku kiran sallah su zama zaɓaɓɓun mutane ne daga cikin ba kowane mutum ne za a zo a ce zo yi kiran sallah, sai wanda aka tabbatar da cewa wannan zababban mutum ne. Saboda me? Saboda girmama sha'airillah. Sallah ce, masallaci ne, kiran a zo a yi sallah ne, ba abin wasa ba ne ba, ba abu ne da za a yi wasarere da shi ko a yi wasa da shi. Wal ya ummakum qurra'ukum, waɗanda suke masu karatunku kuma na alqur'ani sai zama su ne za su jagorance ku. Wa ruya an Abdullahi bin Umar قال كان سالم مولى أبي حذيفة يؤم المهاجرين الأولين في مسجد قباء. سالم ya kasance yana jagorantar muhajirun da suka yi hijira farko suka fara tafiya a masallacin Quba tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira shi ya tafi Madina din. Qabla maqdam Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa kana aktharuhum qur'ana, shine yafi su yawan karatun alqur'ani. Wa hadara Ibn Umar masjidan, Imamu dhalika almasjid maulan. Abdullahi dan Umar ya je wani masallaci sai tarar cewa limamin wannan masallacin wani bararren bawa ne. Fa qala lahu al-maula taqaddam fa salli, sai ce Kai shi wannan maula din sai ce da Abdullahi dan Umar, taqaddam fa salli, ka wuce ka ja musalla. Fa qala Abdullah, sai Abdullahi dan Umar ya ce, anta ahaqqu an tusalli fi masjidika, kai ne ka fi cancanta. Abdullahi dan Umar ba a ce kai ne ka fi cancanta ka jagoranci sallah a masallacinka. Qultu wa tajuzu imamatu al-abd, malami ya ce ya halatta kenan bawa ya jagoranci ya limanci. Ruya an Abdullah bin Ubaidillah bin Abi Mulaika annahum kanu ya'tuna Aisha umm al-mu'minina bi a'la al-wadi wa Ubayd bin Umair. Sun kasance waɗannan da aka ambata suna zuwa wajen da na Aisha uwar mu'minai. Sai wani ya ce a shi ba uwarsa bace. Eh, sai haka aka je aka ce mata wani ya ce wai shi ke ba babarsa bace ba. Ta ce i a ce mun aka yi ba uwar mu'minai. To shi ya san wane ne shi, ai kaga ni ba baban ne, shi ya sani. Nace shi haka ne, gaskiya ne abin da ya faɗa, ba babarsa bace. Bi a'la alwadi, suna zuwa daga can nesa. Huwa Ubayd bin Umair wal Miswar bin Makhrama wa nasun kathir, da mutane da yawa. Fa ya ummuhum Abu Amr maula Aisha, sai zama wanda yake jagoranta su wani wato bawa ne na Nana Aisha da ake ce masa Abu Amr. Wa Abu Amr gulamuha hina idin, wannan Abu Amr kuma bawanta ne a wannan lokacin ma lam yu'taq, ba ma yanta shi ba tukuna. Wa ruya anna Aisha radiyallahu anha kana ya ummuha abduha Zakwan min al-Mus'ab. Kuma an rawaito cewa Nana Aisha wani bawanta wanda ake ce masa Zakwan yana jagoranta su sallah, sallan tarawih ko tahajjud, yana karantawa ma daga mushafi. Wa an Urwa anna Zakwan aba Amr wa kana abdan li Aisha, ya kasance bawa Nana Aisha ne. A ataqathu min dubrin minha, bawa ne mudabbar, ta yanta shi amma an dubrin minha. Wannan wani tsari ne da ake yi na yanta bayi. Wani bawan kana iya kace masa na yanta ka bayan wato ainihin na rasu. Don mutum yana rasuwa shikenan bawan ya zama ɗa, ba za a saka shi a cikin gado ba. A'taqathu an dubrin minha yaqumu yaqra'u laha fi Ramadan, shine yana jagoranta su sallah a Ramadan. واختلف الناس في إمامة الصبي الذي يعقل الصلاة. Malamai sun karu junan su ilimi dangane da jagorancin sallar wanda yake yaro, wanda yake amma ya fahimci sallah, yana iya yin komai da ake yi na sallah. Fa ajaza qaum, sai wasu malamai suka ce ya halatta zai iya jagorantar sallah. Minhum al-Hasan wa bihi qala Ishaq bin Rahawayh wa qala Shafi'i ya ummu sabiyu illa fil juma'a. Ce haka mutanen da suka ce zai iya yi. Imam Shafi'i ma haka ya ce yaro zai iya jagorantar sallah illa fil juma'a, sai dai sallar juma'a, saboda daga akwai khutba akwai abin so. Wa kariha qaumun salata khalfahu, amma wasu suka ce a'a, bai kamata in yaro in dai da akwai wanda ke ya fi shi, saboda magana can da aka ce fa aqdamuhum sinnan, kenan wannan abin la'akari ne da shi. منهم الشعبي وبه قال مالك والثوري والأوزاعي وأحمد وأصحاب الرأي وقال الزهري إذا اضطروا إليه أمه. Idan buƙata ta matsa ta kama, ba wanda zai ja, ba wanda yake da karatunsa, ana so a yi sallah tarawih sa qiyamul layl, gashi kuma shi yake da karatun da zai yi sallah a ja sallah, to shikenan sai ya zama wannan ya ja sallah. Wahtajja man ajazahu bima ruya an Amr bin Salama, waɗanda suka halatta yin hakan sun kafa hujja da abin da aka rawaito daga Amr bin Salama. Qala in talaqa abi wafidan ila annabi sallallahu alaihi wasallam, ce babana ya tafi ya sauka a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi nafarin min qaumihi, tare da gungun mutanansa. Fa'allamahum as-sala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu sallah. Wa qala, yake ce musu, ya ummukum aqra'ukum, wanda ya fi ku karatun alqur'ani shine zai jagoranci. Wannan baiwa ce da daraja da Allah madaukakin sarki ta harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bawa makaranta alqur'ani. To kuma a lokaci guda duk inda baiwa take kuma jarabawa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. To in Allah ta'ala ya baka alqur'ani, Kana jagorantar mutane sallah, to sai ka yi taka tsantsan, sai ka yi taka tsantsan. In ba haka ba, yanzu shaidan zai zo ya maka wasanni. Idan ka zo kana karatun sallah a bayyane, kai ta karatu, kai ta karatu, kai ta karatu, saboda karatunka a bayyane mutane suna ji. Ran da aka zo za a yi sallah azhar ko la'asar, kafin mutum ya kai rabin fatiha kai kayi ruku. Saboda a lokacin nan ba kowa kai kake jin kanka sai Ubangijinka. To ya za a yi lokacin da mutane suke jin ka ga yadda kake, lokacin kuma da Ubangijinka yake yi? Shi sa balil insanu ala nafsihi basira. Kai da kanka zaka iya kanka hukunci. Ya kake yi idan kana tare da mutane? Ya kake yi in ka kaɗaita daga kai sai Ubangijinka? Yaya kake karatun Alkur'ani ko kai kaɗai kake sallah? Idan kana karatu a bayyane, ya kake bin karatun? Ya kake tadabburi? Ya kake wannan kuma ran da ka tashi kai kaɗai a ɗakinka kana sallah daga kai sai Ubangijinka? To kaga wannan hukunci ne da zaka yanke wa kanka da kanka. Shi sa duk wanda Allah ya bashi Alkur'ani kuma yake jagorantar mutane sallah, to sai yayi taka tsantsan, sai kuma yayi fiqhul imama, ya zama yana karantawa mutane a sallar nan surorin da suka sani. Yana da kyau, saboda wani lokacin wannan ma koya musu kake wannan surorin, dama sun san su. Wani yana karanta ba daidai ba, daga karatunka sai ya gyara. Sannan in kana karatu a matsayinka na liman, kana karanta inda mutane da yawa a cikin mamunka sun san gurin, da yawansu za su zama suna tare da kai a karatu. A lokacin da in ba su san inda kake karanta ba, za su tsaya ne suna jiran lokacin roƙo. Don kai kaɗai kake karatun, ko kai da tsirarun wasu waɗanda Allah ya hore musu suka san wannan gurin da kake karantawa. Ba an ce ko da yaushe shikenan kai ta karanta surorin ƙasa. Yana da kyau a lokaci guda kuma wasu lokutan ana karanta wasu guraren, saboda kuma ka jiyar da mutane Alƙur'ani, kuma mutane su san wasu guraren, ko da ba su riƙe su a cikin kwakwalwarsu, zuciyarsu ba, in sun ji su a wani guri dai za su gane cewa wannan Ƙur'ani ne, don mun taɓa ji malaminmu ko limaminmu ya ja wannan gurin. Saboda haka wani lokacin yana da kyau ɗin ana tattaɓa wasu guraren don ya zama mutane suna jin wasu wuraren cewa Alƙur'ani ne wannan alƙur'ani. Kar kai je wani mutum ya ce ya ɗauko Alƙur'ani yana duddubawa, sai ya buɗo wani shafi, sai ya ga an rubuta "Haihata haihata lima tu'aduna", ya ce ka gani an yi kuskure an rubuta kalmar sau biyu, ya samu abu ya goge guda ɗaya. Da kaga wannan da yana ɗan ji ana faɗa "Haihata haihata lima tu'aduna", zai gane guda biyu ne haka ake rubuta, ba kuskure aka yi a gurin ba. To dole mutum ya yi ƙoƙari ya yi ta faɗa da shaidan, yana saka ikhlasi a cikin zuciyarsa, yana jin cewa dan Allah yake yi. In ba haka ba, kullum abokin gaba yana nan yana ƙoƙarin duk abin da za ka kai ya zama wato da rabanka a ciki, ya zama rabansa ne kawai, kayi dan mutane, kayi dan shaidan, kayi dan kaza, kayi dan kaza, dan kaza. Kuma hadisi ya tabbata cewa farkon waɗanda ba za a fare musu hisabi kenan, ce ai na yi karatu, na yi kaza, na yi kaza, ce ai wannan duk kayi ne dan mutane su ce kaza da kaza, kuma sun faɗa, shikenan ladan ka kenan. Kaga babba hasara kenan. Fa nazaru falam yakun ahadun akthara qur'anan minni, da aka duba sai aka ba wanda ya kai ni yawan Alqur'ani. Lima kuntu atalaqa min ar-rukban, saboda ni na kasance ina zama da baki da suke shigowa, muna zama tare da su. Fa qaddamuni, sai suka gabatar da ni baina aidihim, suka ce wuce in ja su sallah. Wa ana Ibnu 60 aw 7 sinin, a lokacin na shekara ta 6 ko shekara 7. Wa kana Ahmad yudhafu amra Amr bin Salama. Imam Ahmad baya karɓan wannan abin da magana ta Amr bin Salama. Qultu wala ba'sa bi imamati al-a'ma. Malamin ya ce ba laifi idan wato wanda yake baya gani da idanunsa, wanda baya gani da idanunsa ya halatta ya zama da yayi limanci. Lima ruya an Anas anna Nabiy sallallahu alaihi wasallama istakhlafa ibna Ummi Maktum ya ummu an-nas wa am. Saboda abin da aka rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wakilta Abdullahi ibn Ummi Maktum, mun sani ko baya gani da idansa, wa huwa ama, a lokacin da kuma ga halin da yake ciki. Wa ajazu imamata walad al-baghi wal mubtadi.
Sun halatta kuma cewa ya halatta wanda yake ɗan da aka haife shi ba ta hanyar aure ba, shi ma yayi laifin waye? Ba laifinsa ba ne. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wal mubtadi, da wanda yake dan bid'a ma irin waccan bid'an ta gaskiya da ake ba, shi ma za a bi shi sallah. Da cewa wannan ai wannan ba sai mun tafi wuri kaza za mu je mu sallah, mu ba za mu bi wani sallah ba, ba mu je masallaci kaza mu sallah ba. Qala al-Hasan, Hasan ya ce salli wa alaihi bid'atu. Ka bi sallan sa, bid'an sa shi kuma shi ta shafa ai. In dai ba a sallan yake kawo bid'an ba, dai dai a cikin sallan yana kawo bid'an, to wannan kuma wani abu ne daban. Wa qala Malik an Yahya bin Sa'id inna rajulan kana ya ummu an-nas bil aqiq, wani mutum yana jagorantar mutane sallah aqiq, fa arsala ilaihim Umar bin Abdul Aziz fa nahaw. Sai Umar bin Abdul Aziz ya tura cewa a hana shi jagorantar sallan. Qala Malik inna ma nahahu li'annahu kana la yu'rafu man abu. Abinda yasa Umar bin Abdul Aziz ya hana shi saboda ba san wane ne babansa ba. To wannan ba dole ya zama saboda ana zargin ko ba ta hanyar aure aka ta iya ana zargin wasu abubuwa din, dan ya kamata kowa ya zai mutane za su ba shi amanar addinin su sallah su san wane ne shi. Yanzu mutane ba muna ganin waɗanda suke ga sunan ba ma musulmi ba suna zuwa su karanta Fatiha ba? To ka gani, to in wani ya zo kuma ba musulmi ba ne ba yana jagorantar mutane sallah, da ya kamata a san wane ne wanda zai jagoranci sallar. Qala Ubaidillah bin Adi bin al-Khiyar li Uthman, Ubaidillah ya ce da Uthman bin Affan radiyallahu anhu, wa huwa mahsurun, a lokacin da aka kewaye shi a gidansa, innaka Imamu ammati, kai shugaban kowa da kowa ne, shugaban al'umma ne. Wa nazala bika ma tara, ga abin da kuma ya zo ya same ka. Wa yusalli lana Imamu fitna, yanzu kuma wanda yake jagorancin jagoran fitinan nan da ta taso ne har aka yi zo aka kewaye gidan nan naka. Wa nataharraj, muna jin damuwa muna bin sa sallah. Fa qala as-salatu ahsanu ma ya'malu an-nas, ya ce ku je ku yi sallah, sallah ita ce mafi girma mafi kyan abin da mutane za su yi a rayuwarsu. Fa idza ahsana an-nasu fa ahsin ma'ahum, idan mutane sun yi abin kirki kai tare da su. Wa idza asa'u fajtanib isa'atahum, in kuma suka shiga wani abin daban ba mai kyau ba, kai ka kauce, kar ka shiga wannan abin tare da su. Qala az-Zuhri, Imam az-Zuhri ya ce la nara an yusalla khalfa al-mukhannath, ya ce amma ba ma ganin cewa ya halatta a sa dan daudu ya jagoranci sallah, illa min daruratin la budda minha, sai dai in akwai wata lalurar da take ba makawa ba yadda za a yi, to sai a yi mutane kuma su kautar da idansa daga rangwadarsa. Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afaita wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man hadait wa la yadhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt, wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.